نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه, أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده, وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا تا Litinin 16 da wata na al-Muharram, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda yayi daidai da 22 da watan 7 2024 miladiya in tarihi ya inganta. Kamar da aka saba a kowace rana mai kamar ta yau ta Litinin, muna gabatar da karatun Adda'u wad-Dawa na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala a wannan masallacin na Al-Furqan da yake wannan unguwa ta maboyar ana ta Tudun Morai a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Wanda wannan kuma shine darasi na 45 a jerin darussan mu da yardar Allah subhanahu wataala na kowane mako. Muna fata wa Allah subhanahu wataala yi muna jagoranci, ya kuma nuna mana gaskiya gaskiya ce babu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce babu ikon guje mata. A satin da ya gabata mun karanta zancen al-Imam Ahmad daga Wahab, yake cewa anna Rabba azza wa jalla qala fi ba'di ma yaqulu li bani Isra'il: inni idza uti'tu raditu wa idza raditu baraktu wa laysa li barakati nihaya, wa idza usitu ghadibtu wa idza ghadibtu la'antu wa la'anati tablughu as-sabi'a min al-walad. Yau za mu tashi fadar malam da yake cewa wa zakara aidan an Waki'. Al-Imam Ahmad ya ambata a cikin littafinsa daga Waki'. Al-Imam Ahmad a cikin littafinsa Az-Zuhd daga Al-Waki' yake cewa haddathna Zakariya, Zakariya ya ba mu labari, an Amir, daga Amir, qala yake cewa katabata Aishatu ila Muawiyata. Aisha matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mata yarda, ta rubuta zuwa Muawiya bin Abi Sufyan, tace amma ba'd, bayan haka, fa innal 'abda, sajide tabbas bawa, idza amila bi ma'siyati llahi, in har yayi ta'amuli da saban Allah, ya aiwatar da saban Allah, ada hamiduhu minan nasi zamma, masu yabansa a cikin mutane sai su koma suna sukarsa. Aisha, Allah ya kara mata yarda, matar shugaban halitta, ta ruta wa Muawiya dan Abi Sufyan cewa ka sani fa, idza amila, innal abda idza amila bi ma'siyati Allah, bawa Allah in har ya aiwatar da saban Allah, abin da Allah ya haranta masa, ada hamiduhu zamman, masu yabansa sun koma suna sukarsa, suna aibata sa. Mutanen da suke ruruɗa sa a baya suna cewa sai wani, sai kai, sai kaza, sai kaza. In ka cika saban Allah subhanahu wataala, kuma sai su dawo suna sukar ka, suna gayin maganganu a kanka. Wannan sunna ce ta Allah subhanahu wataala a rayuwa. Malce wa zakara Abu Nu'aym an Salim bin Abi Ja'd. Abu Nu'aym ya ambata, ya rubuto a cikin littafinsa daga Salim dan Abi Ja'd, Allah ya kara masa rahma, ana Abi Darda, daga Abu Darda, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wanda yake yana wa'azi, mutune ne wanda yake yana cikin sahabbai manya. Abu Darda qala yake cewa liyahdhar imru'un an tal'anuhu qulubul mu'minin, liyahdhar imru'un.
An tal'anahu qulubul mu'minina. Yace bawa mutun ya kiyaye, yayi taka tsantsan da aiwatar da saban Allah, saboda kad a wayi gari zukatan masu imani suna tsine masa. Mutun ya kiyaye abunda zai jawo zukatan masu imani suna tsine masa albarka. Min haythu la yash'u, ta inda bai sani ba, tsinuwa ta ko ina tana zo masa. Thumma qala, sai shi Abu Darda ya ce, atadari mimma hadha? Shin kun san me zai jayo zuciyar masu imani ta dinga zagar tana tsinewa mutum? Qultu, sai muka ce, la, a'aha, saboda ya zauna a makarantar annabin Allah, yayi karatu gaban shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, kankasar makarantar shugaban halitta ne, da haka akwai tarin karatu da fahimta tare da shi, kuma yana cikin mutanen da Allah ya yarda da su. Sai ke cewa innal abda yakhlu bi ma'asillah, dan annabi Adam mutum zai dinga keɓancewa yana saban Allah. In yana cikin al'umma ana zaune, za ga shi mutunan kirki, bawon Allah, zaka ce kamar dan uwa annabi Salih ne, mutunan nagartacce ne, amma yana keɓancewa ba kowa, to kuma sai ya dinga mu'amala da sabon Allah. Sai ga yana can, yana can, yana kalle kallon abin da bai kamata ba. Ba san ko kuma karatun ba. A cikin mutane zai hito mutunan kirki ne, zaka ce wannan in ka mutu kar masa gada ya ka zai kula da su, amma yana keɓancewa shi kadai, ba wanda ke ganin sa sai Allah, sai zama to kuma yana saban Allah subhanahu wataala. Irin wannan ne hadisi ya tabbata da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa akwai wasu al'umma da Allah zai sheke aikin su a ranar tashin kiyama. Ga su sun zo sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi aikin hajji, sun yi zakka, sun yi ayyuka na alkhairi, duk dangin alkhairi da ka sani annabin Allah ce sun aiwatar. Amma kuma in aka je alkiyama sun zo da turin lada kamar Jabal Tihama, dutse ne mai girma, lada mai dimbin yawa. Ana zuwa alkiyama sai Allah ya ja'aluha haba'an mansura, sai Allah ya sanya wannan ladar kura abu shekewa, kamar ka san an tara ƙasa an ɗiko an duba a cikin kwano, a cikin iska yana bi ana sheƙa ta, ka za a sheƙe wannan ladar, sai a wayi gari ba lada ko dai a cikin littafin su na aikin alkhairi. Sai sahabbai hankali sai ya tashi, sai suka ce, ya annabin Allah, sifanta mana su, dilluhum lana, ya annabin Allah, faɗa mana su wane mutane, wane irin mutane ne wa'annan da hakan za ta faru da su gaban Allah, kuma bayan sun yi aikin kirki a duniya, kada mu fada cikin su mu sani ba. Sai annabin Allah ya ce, amma ƴan uwanku ne, yadda kuke sahabbai, kuna karatu, kuna ibada, su ba suna yin ibada. Sai dai matsalar ku da su shine bambancin ku da su, idan suka keɓance ba mai ganin su, suka samu damar sabon Allah sai su aiwatar. Ko kuma shi karatun, in ba mai ganin su to za su iya aiwatar da sabon Allah, amma in ku suka shiga cikin mutane to ka gan su a tiqiyau, mutanen kirki. Allah ya kare mu da irin wannan sifar. To shine Abu Darda sai yake cewa, ku kiyayi abin da zukatan bayin Allah za su tsine muku, zuciyar ce za ta tsine maka baka sani ba. Yace kun san miye yasa? Suka ce a'a. Sai ya ce saboda in yake banta ba mai ganin sa, ga sabon Allah sai ya aiwatar. In ya shigo cikin mutane gana kana kallon TikTok ma sai ya ce hadda kai yanzu wani kana TikTok kin nan, subhanallah, ai kaza ne wannan bai da kyau kaza, amma yana tafiya shi abun da yake kallon yafi abun da kake aiwatarwa. Allah ya ruba mana abun da kake yi na sabon yake yi shi na sabon Allah yafi naka muni, amma ba shi baya nunawa. To wannan musiba ce. Sai ya cewa fayulqillahu bughdahu fi qulubil mu'minina, sai Allah ya sanya kyamar mai wannan sifar a cikin zakatan bayin Allah. Da kana ana son ka, amma sai ga an waye gari ina kowa ya rena ka. Idan kaga mutun ya taso yana da'awa, Allah ya tsare mu, yana karantarwa, yana aikin alkhairi, ko ba ma a da'awar kaɗai ba, hatta aikin alkhairi na addini, idan kaga mutun yana aiwatarwa sai kuma kaga an komo mutane suna kinsa, To ba shakka yana karantar da mu cewa wani abu yake na sabon Allah bayan idanun mutane. Allah ya rufa mana asiri. Sai ke cewa fayulqillahu bughdahu fi qulubil mu'minina min haythu la yash'ur, sai Allah ya sanya kyamarsa a zuciyar masu imani ta inda bai sani ba. Wa zakara Abdullah bin Ahmad fi kitab az-Zuhd. Abdullah dan Ahmad dan Imam Ahmad bin Hanbali, Allah ya kara masa rahma, ya ambata a cikin littafinsa, a cikin littafin babansa Az-Zuhd, li abihi, littafin mahaifinsa, an Muhammad bin Sirin. Muhammad bin Sirin yana cikin manyan tabi'ai. Ai mun san tabi'i ko? Tabi'i shine wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce wannan ya ga annabin Allah, to sai kai baka ga annabi amma ka ga sa, to sunanka tabi'i. Shine mallaqi sahaba, wanda ya game da sahabbai na annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. To Muhammad bin Sirin yana cikin mutanen da suka ga sahabban annabi, sun ga ya ga wanda suka ga sahabban annabi, bai wanda suka ga annabin da kansa. Shi Muhammad bin Sirin ya yi zamani ɗaya da mutanen da sun ga manzon Allah, amma shi ba bai ga annabi ba, sai dai ya ga wanda suka ga annabin rahma, kuma malami ne cikin manyan malamai, cikin manyan malaman tabi'ai, ana sanya shi cikin zumra ta malamai. To Abdullahi yake baiwa Muhammad bin Sirin cewa annahu lamma rakibahu, yana ba da labarin Muhammad dan Sirin, malami ne, ya ce lamma rakibahu ad-dain, lokacin da bashi ya masa kaka gida, bashi ya jibgu a kansa, bashi ya masa yawa. Ai mun san bashi ko? Allah ya tsare mu da shi. Ka san bashi ke sa mutun ya sake hanya, bashi ke sanya mutun ya sake masallaci, haka ne? Bashi yana sa mutun ya daina ababe da dama wallahi. Allah ya rufa muna asiri. To ya ce lokacin da bashi ya taru a kansa kuma bai samu abin biya ba, irtamma lidhalika, sai shiga cikin bacin rai da kuma cikin bakin ciki. Sai damuwa da bakin ciki da bacin rai ya kama sa har ya hana sa kwana. Ka sa akwai lokacin da in abubuwa suka yi maka yawa na bacin rai, kwanan ma baka san yana zuwa ba. Eh, kwanan ma baka san yana zuwa ba. Sai mutun ya kwanan ma sai kwanan ka konwalke. Allah ya rufa muna asiri. Fa qala, sai yake cewa inni la a'rifu hadha al-gham, ya ce ni na san dalilin wannan damuwar da bakin cikin da rashin lafiya da kunci nake ciki. Abin da yasa Allah ya hana min biyan abun biyan wannan bashin da kuma damuwar da take cikin zuciyata. Kasan rashin lafiyar zuciya yafi rashin lafiyar gangar jiki wahala. Da Allah ya jarrabe mutum da rashin lafiya na gangar na zuciya, to gwara rashin lafiya na zuciya na jiki. Saboda zuciyar in ba ta da lafiya ba, in akwai damuwa a cikinta, to abinci ma ba za ka yi ci ba. Haka ne? Amma Allah gaske mutum bai da lafiya, jikin shi ne bai da lafiyar ba zuciya ba, sai gaskiya ya tashi ɗan kaza ɗaya, ya tashi exotic guda ya shanye, kuma bai da falahiya. Amma in zuciya ba ta da lafiya, to baka da appetite cin abincin. To ya ce na san dalilin da ya sanya Allah ya hana ni biyan bashin, abun biyan bashin, sannan kuma damuwa ta te kaka gida a zuciyata. Yace bi dhanbin asabtuhu منذ 40 sana, ya ce wani laifi ne, zunubi ne na fi tsawon shekara 40, saban Allah ne na yi, na saba wa ubangiji na ne a baya, ba fa yanzu ba. Yanzu fa sahabi tabi'i ne, malami ne, amma a baya yayi saban Allah, yayi saban Allah a baya, yayi saban Allah. Wannan saban Allah tsawon shekara 40 da yayi sa, yanzu ne wannan abin yake bibiyar sa. Ai kaga dalilin rubuta wannan littafin saboda mi tambaya ce da aka yi shi Ibn Qayyim al-Jawziya ko akan rashin natsuwa da kuma damuwa, sai yake rubuta wannan, ya rubuta wannan littafin. Saban fa Allah ne baya shekara 40 karantan baya, sai a yanzu ne kuma maitan abun yake taso masa, sai Allah ya tara masa damuwa a zuciya Bashi ya masa yawa kuma aka hana sa abin biya. Wannan abuba ce da azaba ce. Akwai wani mutum da ya je ya yi zina. Wani mutum ne, Allah ya kare mu da sabon Allah, ya lalata diyar mutane, ba taɓa sanin ɗa namiji ba sai a kansa, ya lalata ta. Kala a ƙarshe da Allah ya tashi masa ukuba, sai da Allah ya jera masa ukubat, saboda ya mu gano illar yin sabon Allah. Yayi aure, ya auro wata mata, suka tare da ita, aka zo kwanciya, sai ya tarar da ita ba budurwa, kuma alhali budurwa ya auro ta. Sai ya ce ya aka yi? Ta ce kai ma ya aka yi? Ya kai da baka taba ya kasa hakan? Eh, sai aka muruwa mu junan mu asiri, a ci gaba da rayuwa. Aka wuce wurin malam, ana tafe rayuwa rayuwa. Bayan wasu shekaru, kusan shekara 10, mai gadin gidansa yema ‘yarsa faɗe. Mamajigajin mai gadin gidansa yayi wa ‘yarsa fyaɗe, ya tsere. Bata ma kai ɗiya mace ba, duka bata yi shekara 11 zuwa 12 ba, ya lalata ta, ya gudu, ya shiga cikin damuwa da kunci. Ya je ya gaya wa mahaifiyarsa, sai ya tarar da uwar tana kuka. Lafiya? Ƙaunar kace ta ja mana abun kunya, ga ta cikin shege gare ta. Sai ce Allah ɗaya ne fa ni yanzu uku aka yi min. Allah ni fa ɗaya ne na yi uku fa yanzu aka yi min. Wa ma cikin ya tafi a makarantar su yariyar, ta nuna masa wanda ya mata cikin. Kai yanzu kai ne kan wance ka zai ce an yi, ka je ka kai ƙara. Sai ya tuna irin abun da ya faru shi ma lokacin da yawa wannan yariyar wannan cin mutuncin, ya bata ta, haka yawa iyayenta. Ana so a karantar da mu cewa fa shi fa saban Allah in kai, to abun yana bibiyar ka. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To za mu zo mu ga maganganun malamai akan wannan nukutar ta cewa sabon Allah yana bibiyar mutum. To gashi Muhammad bin Sirin yake cewa bashi ya tattaru a kaina har ya hana ni barci, bana cikin natsuwa da sakewa, bana walwala. Yace na san dalilin da ya sanya ni cikin wannan kunci. Dalilin shine baya a rayuwata ta da na saba ma Allah tsawon bayan a shekara 40 baya na taba yin wani saban Allah guda bi zambin, zunubi guda ɗaya na yi, wanda kuma ni a nawa fahimta da tunani shine silar duk wannan kunci nake cikin na rayuwa. To ashe ko in haka ne, mutane da masu shirya nan gaba akwai bala'i. Wallahi lazim, in dai kan abun yana bibiyar mutum ko, to nan gaba akwai bayani rayuwar nan. Allah ya sa mu wani lafiya. Ai ba dan da Allah yake yafi abubuwa ba ko, to da rayuwar nan ba za ta yi kyawu ba. Malaki cewa wa hahuna nuktatun daqiqa, a nan akwai wani karatu mai tarin muhimmanci da ya kamata a mayarwa da hankali. Yaghlutu fiha an-nasu fi amri dhanbi, wannan mutane da dama suna kuskuren fahimtar lamarin sabon Allah. Mafiya yawan al'umma ba su fahimci haɗarin saba ma Allah ba. Galiban kinmu ba mu gano kuskure da kuma haɗari da musibar da ke tattare da ka saba ma Allah ba. Yanzu dan Allah bari in tabe ku misali. Malaka suka ce bil isharatu allabibu ya fahimu, da kwatance da misali mai hankali ke ganewa. Kai ne kake da mai gida a shago a kasuwa, da ya sanya maka kaya, ya baka jari, an gina maka gida, ya aura maka ƴarsa, ya saya maka mota, ya baka kuɗin kasuwanci, ya fidda ka daban. To kuma sai ya zaka ya ce to wani, ina son kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, Amma kuma kakkai kaza, kakkai kaza, kakkai kaza, kakkai kaza, kakkai kaza. To yanzu wannan abun da ya ce kai baka yi ba, sai kuma ka dawo kana yin ababen da ya hana ka, ya kake tsammanin za ku wanye da shi? Na'am, za ku mi za ku bata, zai daina ganin mutuncinka na farin ko kimarka da mutuncinka ta zube. To haka dan Annabi Adam daga lokacin da yake saban Allah, duk wata kimarka Allah ya sa kai ne alhudhud wajen karatu ko in kai magana ko gidanku aka saukar da littafin ne, in dai zaka dinga saban Allah, wallahi baka da kima daraja wajen Allah. Ka kalli dan Annabi Nuhu, kalli baban Annabi Ibrahim. Ka san akwai mutanen suke fakewa da ɗalibtaka ta ilimi da malinta suna sabon Allah. Wanda sakarci ne da wawanci yana cewa ba su fahimci abin da suke karantawa ba. Wani fa za ka yi mai ka ce wani ji tsoron Allah abu kaza bai da ce kai yo ai malamai ma kuma kuna yi, ai malam wani ma yana yi. To ka fahimta dan malam wani fa ba shi ba ne annabin da Allah ya turo maka, shi annabin da Allah ya turo maka baya wannan abun, kuma shi ne abun koyi gare ka ba malam ba. Shi ba malam iyakarka da shi karatun da yake faɗa maka. Allah ya dacar da mu. Malace to a nan akwai wani karatu mai girma da mafiya yawan mutane ba su fahimci sha'anin sabon Allah ba. Sai ce wahiya annahum la yarawna ta'thirahu fil hayy, shi ne mafiya yawan mutane suna sabon Allah amma ba su ganin tasirin abun a lokacin da suke rayuwa, actual ba sa gani. Sai ga mutum gashi yana zina, yana shan giya, yana kaza, yana kaza, amma kuma Allah na ta buɗa masa al'amurra na rayuwa. Sai ga kamar wanda bai fahimci karatun ba sai ga ah to ashe kenan saban Allah bai hana Allah ya baka arziki tunda Allah ya basa. Wannan min babil istidraj, istidraj ne Allah ke masa. Allah ya masa shigo shigo ba zurhi ne. Radda Allah ya kama sa, na rantse da Allah sai ya zai maka abun tausayi. Radda Allah zai kama sa, wallahi alazim zai zama maka abun tausayi. An fai wasu mutane a ƙasan nan, ba zan gama sunaye ba, amma duk wanda ya sani ya sani. Allah ya ba su jagoranci na wasu ga cikin al'ummar ƙasar nan, suka yi duk abin da suke yi. Aka yi zalunci iyakar zalunci, aka sanya latti za mutane kuka, amma a ƙarshen al'amari Allah yana barin su tara duniyar da dukiyar ko sai sun tara, kuma sai Allah ya jarrabe su da jarraba kala-kala. Ko Allah ya jarrabe su cikin ɗiyansu a samu yara ba su da lafiya, duk abin da aka tara ta hanyar zalunci sai ya kare wajen neman magani, kuma za a samu lahiyar ba. Ai kun ɓaci ne na sa gaba ko kuma shi wanda ya tarin Allah ya jarrabe shi da rashin lafiyar, ya je yaran kuma su hana mai magani da kuɗin sa, yaran sai su hana masa magani da kuɗin sa, sai zaman to kuɗin ba sa da amfani, ya walakaita ya abun nan. Kai fa akwai wanda gidan zama sai ya gagare sa, wallahi duk kaddararsa sai ya tsira ta a duniya, duk abin da ya tara sai ya komo gashi da yana ba da haya, yanzu kuma shi ake bai wa haya. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. To ce mafiya yawan mutane suna saban Allah amma ba sa, ba kamar magani ba ne sha yanzu biya yanzu. A in kai sai Allah ya daga maka har kafa sai ka manta. La yadullu rabbi wala yansa, Allah baya mantuwa. Kai ka manta, sai lokacin da kai ka manta al'amarin ka kama wata sha, sai Allah ya kuma ya kama ka akan wancan abin da kai a baya. Mun bace karatun? Sai ce wa qad yata'akhkharu ta'thiruhu fayunsa. Wani lokaci tasirin sabon Allah yana jinkiri sai har mutun ya manta, amma ba shi Allah bai manta ba. Wa yadhunnu al-abdu annahu la yughabbiru ba'da zalik, sai bawa ya dinga tunanin ba wata kura da za ta taso bayan wannan, kamar ya sha ya wuce. Ai na rantse da Allah, ina rantsuwa da wanda ya daga sama ba tare da wata gimshiki ba, ba yadda za a yi kalalata diyar mutane ka koya ta ƙasar cikin sana'a ta zina, kuma kai Allah ya barka ka sha alahiya. Wallahi ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba, ba zai yi ba, wallahi alazim ba zai. Kana ganin kai aure da diyan kaza, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Mala akwai mutanen da ba, akwai mutunan da bai da sana'a sai saban Allah, zina kawai da yaran mutane. Ya tara dukiya kamar ta cikanta, ya yi duk abin da ya yi, yara ya haifa, Ya tara yara, ga yaran gabansa, wasu an tura su Turai, wasu ai musu kaza, an sa kowanne. Ƙarshen al'amari kuma duk ba diyansa ba ne duka. Eh, duka ba ɗaya na ɗauka wanda ɗan babu ɗaya wanda ɗan nasa ne. Kaga tasirin saban Allah ko sai je saba ma Allah a wani wurin, sai kuma Allah ya bisa da ta kulli, sai zamanto sai Allah ya azabta da shi, yana wahala akan ɗiyan mutane. Allah ya sa muna hararo abin da malai yake so mu gano a nan, cewa mafi yawan mutane sun yi wa wannan abin mummunan fahimta. Shi fa Allah in kai masa ba nan fa kai nan take ba ne yake maka, a'a. Yanzu Fir'auna da ya ta'addanci, da ya kafirce, yayi abin da duk yayi, kadibai tarihin kissar Fir'auna, yana zalunci da ta'addanci tun kafin ayi Annabi Musa. Eh, tun kafin ayi Annabi Musa yake dan iska, ya ci gaba da iskancin a haka, Allah ya kale sa, aka zo aka haye Annabi Musa. Ya bi duk wata hanya da zai kawo ƙarshen Annabi Musa ya bi ta, Allah bai yarda ba. Aka zo aka haye Musa, ya girma a gidansa, ya gudu ya bar garin, ya je can ya shekara 10 ya dawo. A kana kuma sai Allah ya kama sa, kuma bayan Musa ya shekara 40. Kun ba ci karatun? Ba sai kun gane karatun ba. Mutanen Annabi Nuhu shekara 1000 yayi ba shekara 50, shekara 900 da shekara 50 yana wa'azi. Amma fa lokacin da suka yi abun Allah bai azabtar da su ba, ƙyale su Allah ya sala ga shekara wannan dubun ba shekara 50, fa akhadhahum at-tufan, sai Allah ya turo ruwa suka halakar da su. Kai tsammanin wai in kai sabon Allah kai tsaye ne Allah yake maka uquba, a'a, Allah ƙyale kai yake, sai ka manta ka saki ne kana ta rayuwa, sai Allah ya bi ka ta kulli. Allah ya rufa mana asiri, Allah ka gafarta mana kurakuran, Allah ka gafarta mana kurakuran. Yace wa yadhunnu al-abdu annahu la yughabbiru ba'da dhalik, sai bawa ya dinga tsammani yana zaton cewa ba wata kura da za ta taso bayan wannan. Wa anna al-amra kama qala al-qa'il, kuma yana tunanin cewa fa al'amarin Allah kamar yadda wani mawaki yake faɗa ne, ya ce idza ma lam yughabbir ha'itun fi wuqu'ihi falaysa lahu ba'da al-wuqu'i ghubaru. In har katanga ta faɗu bata tayar da ƙura ba, idan bango ya rubje ƙura bata tashi ba lokacin da bangon yake faɗuwa, to bayan bangon ya faɗi kuma ba wata ƙura za ta tashi. Kun ba jawo idza lam yughabbir ha'itun fi wuqu'ihi falaysa lahu ba'da al-wuqu'i ghubaru. In bango ya rubje ya faɗi, ƙura bata tashi ba a lokacin da yake faɗuwa, to bayan faduwar ginin kuma ba a wata ƙura da za ta tashi. Malam, ko ba ga ba ne? Ka duba gini, katanga ko daki, in ka ga an zo an buge shi ƙura bata tashi ba lokacin da ake buge shi, to fa dan an buge wannan daki kake tsammanin kuma akwai wata ƙura za ta tashi. To sai suna tsammanin kamar al'amarin haka ne, shi kuma al'amarin Allah ba haka ba ne. Yace wa subhanallah, malam yana mamaki wannan kalma litta'ajjub, malam yana mamaki, sai tsarki ya tabbata da Allah. Ma ahlakat hadhihi albaliyatu min alkhalq, diyawa daga cikin mutane wannan tunanin, wannan musibar ta halakar da su, tunanin cewa fa in kai Allah ba zai maka ba, in ka saba ma Allah, Allah ba zai maka uquba ba. Akwai uquba da Allah yake wa mutum tun ba je kiyama ba. To shine yake cewa ma za ahlakat hadhihi albaliyatu min alkhalq, ai wannan tunanin na cewa saban Allah in aka yi Allah baya uquba a kusa, to ya halakar da mutane ta dama cikin halittun Allah. Sai ce wa kam azalat min ni'matin, kuma ni'imomi da dama sun gushe da dalilin saban Allah. Malam, akwai fa mutane da dama da Allah yake musu nema, ko ta kuɗi, ko ta ilimi, ko ta mutunci. Kaga mutunci ba ni'ima ce ba, mutunci ma ni'ima ce. Ka zo ka nemi bashin a baka, wallahi wata ni'ima ce. Akwai da fa in ya shekara neman bashi, wallahi ba bai bashi baka ba ne, saboda bai da mutuncin Allah na mutane malantana a basa. To da kuɗin, da ilimin, da ƴaƴan, da mutunci, da kwacece, duka saban Allah yana jawo gushewar su. Ce ga mutum da yana cikin mutane mutum ne mai mutunci, amma dalilin saban Allah sai Allah ya Allah ya halakar da su. Ina fatar mu fahimta. Karbi Banu Isra'il suka saba ma Allah, sai Allah ya halakar da su. Duk wanda zai saban Allah, to Allah yana sanya ni'imar ta gushe masa. Kuma ko za ka dibi ƙasar nan da muke rayuwa a ciki, wannan ƙasar da ta mu ta Niger, ka dibi shagororin da suka gabata a baya, ba na ce duka ba, wallahi akwai mutanen kirki, akwai salihai daga cikin su, mutanen ƙwarai wanda Allah ya sanya wa rayuwarsu albarka. Amma wasu daga ciki, mafiya yawansu, yana da wuya ka tara 10 ka iske tara duk suna sabon Allah ba. Yana da wuya ka tara cikin su tara, cikin 10 taran ba sa saba ma Allah subhanahu wataala, ko ta hanyar zina da matan mutane a office. Wannan dai abu ne sananne a ƙasar nan. Eh, ita tafi yawa, ta hanyar zina da matan mutane a kai fa Niger ce ta kai, in ba da Allah ya sanya muna cikin wata ƙasar da ba mu san incin kanmu da mutuncin kanmu ba ko ka Allah shi yahi muna. Tare da Allah lahira akwai bayanai. Ka tar da mutum jagora na al'umma, kai da Allah ya baiwa jagoranci. Misali, ba zan ba da misali ɗaya wanda abu ne wanda ya shafa ruwa, kowa ya sani, ba laifi dan an fada, take zaman to izna da wasu mutane nan gaba. Sai ga an ɗauki mutum inspector a ɓangaren boko ko kuma director regional ko kuma adjoint kisa ko makamancin wannan. Sai ga in ya tashi a affectation, in kika zo za a yi affectation, ya kalli ke ya tsaya ya duma duma ce, sai aka ke kusa, ba za bar ki cikin, sai aka ke kusa kusa. Sai ga wasu daga ciki kewayewa suke, wasu daga ciki an yi wannan a ƙasar nan, wallahi an yi wannan ƙasar nan. Sai ga matar mutane ce kuma karuwar mai gida ce. To da Allah ya tashi musu, sai Allah ya yi abin da ba a kasan al'amarin Allah shi ba ya bagata, la ta'tikum illa bagata. In Allah ya tashi kama mutane, to abin zawwa yake kai tsaye, surprise Allah yake yi. Ba ma yanzu in za a yi ruwa, ai ana hadari ko kaga alamun cewa ku tattara kayan ku, in ka shanya cire, in ki shanya gayen ki nade, ruwa za su zo. Amma azabar Allah in ta tashi zawa, Allah bai maka ishara, kawai sai ka ji abun kumus, sai Allah ya musu kumus ko kuma tukatin, sai ga sun komo yanzu abin da za su ci, abin da za su yana gagara su. Allah ya rufa mana asiri. Kuma irin wannan abun sai ga mutum har abada bai rayuwa wadatacciya, bai rayuwa ingantacciya. Abu ne sananne a cikin al'umma. Malike cewa wa kam azalat min ni'ma, nawa daga cikin mutane suke jin daɗi, amma dalilin sabon Allah sai Allah ya jaye musu. Wa kam jarabat min niqma, kuma nawa mutane suna zaune lafiya lau, kuma Allah ya azabtar da su dalilin sabon Allah. Ai sabon Allah yana jayo azaba. Sai ce wa ma akthara al-mughtarrin biha min al-ulama'i, ya ce diyawa daga cikin malamai, al-ulama, diyawa daga cikin malamai suru da wannan abun. Har hatta malamai suna sabon Allah, ko ba sa yi? Ai yanzu ma sai dai a ce Allah ya ka saukin al'amari. Wama akthar al-muqtarrin biha min al-ulama'i, diyawa daga cikin malamai sun rudu da wannan abun. Na taba jin wanda wani malami yana magana nan garin, yana cewa saban Allah ba dan da mutane suke saban Allah ba. Hadisi ne karanto cewa da Allah subhanahu wataala ya halakar da su, ya ka mutane masu saban Allah su kuma su riƙe Allah gafara. Sai ce don haka mu kaka ga malami yana yin wani abu na ba daidai ba ka doka wani abu ne, a'a, su Allah ya sanar da su hanyoyin roƙon Allah kuma Allah ya gafarta musu. Ka san da jin wannan ka san wannan wahayin shedan ne. Da jin wannan ka san wa'azin shedan ne. Allah ya kare mu. Sai ce to fadlan alil jahali, uwa uba malamai sun yi, to ina da jahilai? Malamai da ya kamata su tsawata su ce abu kaza bai da kyau, abu kaza bai da kyau, su suna aiwatarwa, to ina da su jahilan ba su yi karatu ba. Ta mu bai kuna muka abin da kuka shi na muka kuma haka nan na. Sai ce walam ya'lam al-mughtar anna dhanba yanqus. Sai ce shi wanda ya rudu da wannan fahimtar bai san cewa ba zunubi yana tashi, zunubi yana farfadowa.
Ma'ana uquba da kuma asar na saban Allah yana tasowa bayan shekaru. Sai ce walau ba'da hinin, koda ko wasu shekaru ne. Kaka yi tsammanin kayi Allah bai maka komai ba, to sa shekara 30 nan gaba bi zai Allah bi zai faru gare ka. Sai ce kama yanqudus sum, kama yanqudus sam, kamar da ka san guba, akwai gubar da mutun zai sha sai shekara bata masa kisa ba ko? To haka saban Allah ma akwai wanda in ka sha in kai to sai ka shekara 20 Allah bai maka azaba ba, sai Allah ya kale kai. Da ka san guba akwai da bata kashewa kai tsaye, sai mutun ya ɗauki tsawon lokaci yana rayuwa bata illata sa ba. To haka saban Allah in kai, to da ka san maiton guban ya kwanta a jikinka, to haka abun yake a jikin mutum a lokacin ni tasowa sai yana yi, kuma sai Allah ya masa uquba da shi. Wa kama yanqudul jurh al-mundil al-mindil al-mudmil al-ghish al-ghish wad-daghali. Yace kamar da ka san raunin da aka lulluɓe, rauni wanda aka lulluɓe aka sanya bandeji aka rihe sa, to wannan raunin a kwana a tashi yana babbakowa ko yana tasowa. To haka shi ma sabon Allah yana tasowa. Allah ya sa mun fahimci abin da malaka sai ya nuna mana cewa sabon Allah in kai to kakka jira ukuba wai kai tsaye, a'a jira tarba nan gaba. Ai na baku labarin, yanzu muka ba da labari wanda ya zina da mace guda ɗaya, ya tare da matarsa da ya aura, an yi zina da ita, ƴarsa ta cikin sa aka lalata, ƙaunarsa kuma aka lalata ta, shi wadai ne yayi, ɗaya ne fa yayi. Kaga wannan musiba ce. Mala yake cewa wa qad zakara al-imam Ahmad ana Abi Darda, al-imam Ahmad ya hakaito daga Abu Darda, Allah ya kara masa yarda, yana wa'azi yana cewa i'budullaha ka'annakum tarawnahu, ku bauta wa Allah kamar dai kuna ganin Allah, ku bauta wa Allah kamar kuna ganin Allah subhanahu wataala. Yace wa uddu anfusakum fil mauta, kuma ku dinga lissafa kanku cikin matattu. In ka san duk abin da ke ruduwar mu shine ba ma lissafin ba cewa mu ma matattu ne fa. Kun je kun ajike mutum a gidan ajagawa, to sai ka sa a ranka ko an jima ko gobe ko jibi kai ma za a kaka nan a aje ka. Kun je kun kai mutum makabarta, kai ma sai ka tana cewa fa wata rana ko yanzu nan ko in an jima ko gobe ko jibi za a kaka a nan ne za a kawo ka. Ke da ake cewa a sa laka a tallabe su, kai ma ka za a ce a sa laka a tallabe ka, a sa ku kawo itace a dora, haka kai ma za a ce ku kawo itace a sa. Yadda ake cewa laka bata isa ba a ƙaro, haka za a ce bata isa ba kai ma a ƙaro maka. Ce jama'a sai haƙuri, Allah ya ci kansa, kai ma za a ce Allah ya ci kanka, an ƙare da kake nan. Wannan karatun ne mafiya yawan ba ma sai kana ganin a kai ni yanzu har yanzu matashi nake, shekara ta 25 a duniya, kuma kaga yanzu akwai dama ina iya shekara 60 70 nan gaba. Ashe kana kusa baka sani ba. Allah ya ruba mana asiri. Yace wa uddu anfusakum fil mauta, ku dinga lissafa kanku cikin matatu, wane fa ya mutu, wane ya mutu, saura kai. Wa alamu, ku sani anna qalilan yughnikum khairun min kathirin yuhlikum. Yace abin da Allah zai baku kadan yafi abin wanda zai wadatar da ku dan kadan. Abinda Allah zai baku kadan ni wanda zai wadace ku rayuwa yafi abu da yawan da za a baku mai halakar da ku. Allah ya baka abun kadan ni na rayuwa, wanda wannan abun in Allah ya baka zai ishe ka rayuwa, ka ci haka taimaka ma wani rufin asiri, kai baka da can sama kuma kai ba talaka ba, amma Allah ya rufa maka asiri da ka wuce tukunyar gidanka, to yafi Allah ya tara maka abin da haƙin Allah ya gagara saukewa kanka, sai wannan abun ya halakar da kai. Sai ce wa'alamu, ku sani annal birra la yubla, tabbas aikin nagarta bai tsuwa, duk abin da kai na nagarta bai tsuwa, duk abin da kai na aikin kirki wannan abun bai tsuwa, bai tafiya, bai tahiya a banza. Ko kuma da abin da duk kai na kirki wannan abun ba zai tafi ba a banza. Muna fira da wani doro yana bani labari, ce malam aikin alkhairi na da daɗi. Nace baka ma sani ba sai an je kiyama. Ce malam kai nan ma duniya ala ganin abun. Ce aka ya ce Ya fito zai ce wuri kaza, sai wanda ci zai tare sa da 'yan noma, ya ce sai kai su wuri kaza. Ya ce nawa za ka bayar? Ya ce a'a kawai baba mu je dai ka ai mana addu'a. Ya ce ya sauke su ya ƙara gaba, sai jandarma ya tare sa. Aka bincike takardu, ina assurance, ta mutu da wata ɗaya. Kana tuƙe da mota, babban mota, kuma baka da assurance. Ce wallahi ni ban sani ba, amma ai mai alfarma. Ce je an yahe maka, amma ka kiyaye. Ko kun bayyanta? Kara duk aikin alkhairi, baka taba yin aikin alkhairi ya zo ya zama a banza ba. Ba a yin aikin alkhairi ya zama to ka ya tafi a banza, ya faɗi banza, ba a yi. Sai ce wa annal isma la yunsa, kuma saban Allah fa Allah bai manta shi. Din ka saba ma Allah, Allah ya san ka saba masa. Duk in ka saba ma Allah, ka saba masa, Allah ya sani. Ai kamar mutum ne misali, kamar mutum ne misali, kana cikin yuwa, matsananciyar yuwa, kana cikin matsananciyar yuwa, matsananciya, sai ka zo gun mutum ya kana son ya baka ba kuɗi ba, ya baka abin da zaka ci. Ka tarar da shi, ka tarar da shi ga karne ga musoshi, an zo an buge lefik, ana tsayawa musa lefik, an zuwa musa tana sha, karne kuma ga su an yi musu omelet suna ci. Sai muka ce wallahi malam dai ka dan yi haƙuri tsakaninka da Allah, kai in ga gashi ya zaka ci, duk in kuka sai ka tuna da shi. Shi da hanyar ya taimaka maka amma ya kasa yi. Duk in ka gansa sai ka tuna wani na nemi alfarma gunsa. Kuma wallahi duk wanda yake da kake da dama ma alfarma ya nema yi masa kawai. Duk wanda yake da kake da dama kai masa alfarma, to kawai kai masa. Saboda wannan abun wata ran za a waye gari fa wannan abun da kake takama da shi, wannan abun ya gushe maka, kuma sai ya koma a hannunsa, kuma sai ka dawo neman alfarman a gunsa. Ni nan garin na san mutanen da, nan garin na san mutanen da sun yi zama ƙarƙashin wasu mutane a ɓangaren kasuwanci, suna kasuwa, yaran su ne za a ba mai gida alhaji ya sai nama, je kai gida, kai ga ɗan ɗari tika, ka je ka kai naka gidan. Yanzu kuma sai aka waye gari bayan shekaru, sai Allah ya juya su wa'ancan masu gidajen sun dawo ba sa da komi a rayuwa, su wa'annan yaran kuma suke tallafa musu. Wallahi malam Zaidu, ni nan na san da yawa, ba mutum da ba, da yawa na sani. Da mai gidanka yaron ka ne a shago yana maka hidima, ya je sai ya matarka kaza, biya sai kihi, biya sai kaza, sai ga sai hada nama kala biyar wallahi. A sai mata kihi, a sai mata ga naman ƙananan bisa shi, a ce ta soya, a yi miya da shi, ga naman shanu a ce shi kuma ga kihi a dafa, sannan kuma ga kaji, duka sai aka kai mata. Sai a waye gari kai da kake saye kana kai, yanzu shi wannan mai gidan naka Allah ya amshe wannan abun, ko kuma Allah ya ba, kuma kai ke tallafa masa a rayuwa. Kana ganin in ba ku zaman mutunci da shirka taimaka masa ba, ba za shi ba, ba zai yi ba. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri. Shi yasa wallahi in ka samu damar yin aiki alkhairi kawai kai, kuma kakkawai ga baya, kawai tafi sa kai ka ci moron abun nan gaba. Kai dan kai dai kawai, kai dan Allah, eh kai dan Allah ka samu moron abun nan gaba. Malai yake cewa wa nazara ba'd al-ubbadi ila sabiyin, wani daga cikin masu yawan ibada ya dubi wani ƙaramin yaro, fata'ammala mahasinahu, sai ya dubi yayi tunani cikin kyakkyawan kyawun yaron, surarsa da kuma ɗabi'unsa. Fa utiya fi manamihi, sai aka zo masa a mafalkinsa a cikin barci. Wa qila lahu, aka ce da shi, sai mafalki game da wannan yaron da ya gani, la tajidanna ghibbaha ba'da 40 sana, hadha ma ana lidhanbi naqadan mu'ajjalan la yata'akhkharu anhu. Ce la tajidanna ghibbaha, ba shakka kaga a ƙurar abun, sakamakon abun bayan shekara 40. Magana ce ta akan yaron, to wannan abun da kai na laifi, maganganu da kai akai, to aka ce masa zaka ga sakamakon abun bayan shekara 40.
Sai ya ce haza to ku duba wannan ba ma anna li dhanbi naqadan mu'ajjalan mu'ajjalan la yata'akhkharu anhu. Shi ba kuma duk da cewa shi zunubi, saban Allah, to kamar kuɗi hannu ne, ba a jinkirin sa. Kamar kai kasuwanci ne, ka cire, ka zo sayan abu, kawai kai tsaye ka cire kuɗin ka bayar. Kaga shi ma saban Allah, wani lokaci kana yin abun saban Allah, nan take Allah ke nuna maka, an ke nuna maka hukubar, ba sai an jinkirta maka ba. Akwai wanda Allah yana jinkirta musu, akwai kuma wanda Allah baya jinkirta musu. Qala Sulaiman at-Taymi Sulaiman at-Taymi ke cewa inna ar-rajula la yusibu adh-dhanba fi sirri fayusbihu alayhi madallata. Yace mutun yana iya boyewa yayi saban Allah a sirri, ka saba ma Allah subhanahu wataala, ka keta alfurmar Allah, amma da sahe in aka wayi gari sai kuma alamun kaskanci da walakanci da tozarci sai ya fito tare da kai. Sai Allah ya walakantar da kai, ya tozarta ka saboda dalilin sabon Allah da kai ka ɓoye mutane ba su sani ba. Wa qala Yahya bin Mu'adh ar-Razi, Yahya bin Mu'adh ar-Razi yake cewa ajibtu min zi aqalin, ina mamaki da mutum mai hankali, ya qulu fi du'aihi, da yake roƙon Allah, yake fada cikin addu'a sai yana cewa Allahumma la tushammit biyal a'da, ya Allah kaka sa makiya su samu damar min dariya. Shine la tushammit biyal a'da, ya Allah kakka sanya makiyana su samu abun yin dariya ta tare da ni. Kazan su kuma makiya idan kaga suna dariya akan ka, to wani abu ya faru akan ka nami na musiba. To ya Allah kakka kaddara makiyana su samu damar yi min dariya. Thumma huwa yushmitu bi nafsihi kullu aduwwillah. Sannan kuma shi wannan mutum da yake roƙon Allah da wannan addu'ar, yana roƙon Allah, yana sanya da kansa, yake sanya maƙiyan suna masa dariya. Yana roƙon Allah ya kare sa kada maƙiyan su yi masa dariya, amma kuma gashi yana yin abun da zai sanya maƙiyansa yayi masa dariya. Kila sai aka ce da malam akarmaka Allah wa kaifa zalika, haka ya za ta kasance? Qala, sai ce ya asillah, sai shine dinga sabon Allah. Fayushmitu bihi al'ada, fayushmitu bihi fi alqiyamati kullu aduwin, sai makiyan su dinga masa dariya cewa fa gashi a cikin wuta. Shi da ka dinga sabon Allah a nan duniya, sai a wayi gari kuma gobe alkiyama Allah ya tura ka wuta, Allah ya sauwake, sai makiyanka su dinga maka dariya ta girma. Shine Allah ya kai ka kaskanci na ƙarshe, shine Allah ya kai mutun jahannama. Allah ya gafarta muna, Allah ya gafarta muna. To kaga daga nan sai malam zai buɗe muna sabon karatu, ya kawo muna irin tasirin sabon Allah. In kai sabon Allah ga irin abin da ke faruwa, sama da tasiri sun fi a kilga da malam ya kawo sama da 40, 60 ko 70 malam da malam ya zano tasirin sabon Allah in kai ga irin abin da ke faruwa. Amma bari mu buɗe mu faro na farin kadai sai mu liƙe karatun ko minti mun yi 45, to mun huce 45, to mu kwana a nan sati mai zawa sai mu tashi darasi na 45 da shida, sai mu tashi akan fasl walil ma'asi min al-asar al-qabiha al-madhmuma wal mudirra bil qalbi wal badni wad dunya wal badn wad dunya wal akhirah ma la ya'lamuhu illa Allah. Sati mai zawa sai mu tashi a nan in Allah ya kaddara. Abinda mun ka faɗa zaman to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna, kuma Allah ya tsare mu daga yin sabon Allah. Ya Allah ka cire son sabonka a cikin zuciyarmu. Ya Allah ka tsare mu da yin duk wani abu da yake na sabonka ne. Ya Allah ka sanya zuciyarmu ta karkata akan abin da ke da'a gare ka. Ya Allah ko da mun soyi, Allah ka hana mu. Ya Allah ko da zuciyarmu tana so, Allah ka hana mu. Ya Allah duk yadda abin yake da kyawu na sabo, in dai sabonka ne, ya Allah kakka sa a tsince mu a cikin sa. Ya Allah wannan damana da muke ta fuskanta, Allah ka tabbatar mana da ta, ka sanya alkhairi da albarka a ciki. Allah ka sabaka mana da ruwan sama masu tarin albarka. Ya Allah ka sanya wannan abincin da yake fitowa, Allah ka tsare mana shi, ka sanya a ci lafiya. Manoma Allah ka ƙara musu ƙarfin guya da lafiya ta noma abin da za mu ci. Jagororin mu Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka, ka ba su ikon yi mana daidai, kuma ka sanya jin tsoronka a cikin zukatansu, zukatanka a cikin zuciyarka ya Allah. Sannan kuma ka sanya tsoronka a cikin zuciyar, a cikin A cikin zukatansu. Allah ka sanya mu wanye lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.